Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah.
Mimi's Restaurant Garden Kitchen muna maraba ga duk kwastomomin mu masu buƙatar cin abinci. Muna da abinci wanda kuke so har da drinks a tare.
A'a, a'a, a'a. Yayi da cin abinci da hannu, ga spoon nan ka cire hannunka.
Don Allah don Annabi, a ina kika samu wurin wannan cin abincin?
Kai dai yanzu duk ba nan ba, ci gaba da cin abinci. Wannan santin Mimi's Kitchen and Garden kenan.
Tun da nake ban taɓa zuwa restaurant ɗin da na ci abinci na ji daɗinsa wala irin wannan ba.
Ni ma ranar da na fara zuwa sai da na yi ta kwafsawa irin naka.
Ai Hajjaju, ban ga laifinsa ba, domin kuwa ranar da na fara zuwa gurin nan na ci uwar abin da ya fi haka wallahi. Mimi's Kitchen and Garden kenan ake gaya miki.
Gaskiya Mimi's Kitchen and Garden shine zaɓi na.
Ga abinci kala.
Assalamu alaikum, sunana Baba Sadiq. Ina so na gabatar muku da wajen cin abinci nagartacce, ingantacce, mai kuma inganci, wanda dukkan wanda ya ta'ammali da shi zai ji daɗi. Abincinsu yana da daɗin ɗanɗano, ba ko ina ba ne illa Mimi's Kitchen and Garden, yana nan a cikin garin Bauchi. Ina kira ga al'umma da ku zo ku yi ta'ammali da Mimi's Kitchen and Garden, wurin cin abinci mai daɗi wanda ni kaina ran da na fara zuwa na ci abinci a cikin Mimi's Kitchen and Garden na ji daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Kai, duk wani abinci na gargajiya da kuma na zamani akwai shi a Mimi's Kitchen and Garden. Sannan muna delivery a ko'ina a cikin jihar Bauchi.
To gare ku masu suna da masu biki da masu birthday, muna serving ɗinmu gida da waje. Ga mai buƙata ga namban mu kamar haka.
Ni shaida ne kuma na gwada na ji daɗi. A ɓangaren garden ɗinmu muna gudanar da activities da dama, musamman ta ɓangaren shisha, shawarma, drinks da dai sauransu.
Ba mu tsaya nan ba, different varieties of tea duka muna gabatar da su a Mimi's Kitchen and Garden. More especially ma yanzu da ake ɗan sanyi, lalle Mimi's Kitchen and Garden zai muku amfani domin lafiyar jikinku.
Mimi's Kitchen and Garden muna nan First Gate cikin Multipurpose opposite Bababa Plaza da ke Murtala Muhammad Way.
Ni na ci, na kuma ji daɗi, kuma ina so ku ci domin ku ji daɗi.
Sai kun zo.
Ƙawata, ya kai tsawon kwana 3 yau ina kiran Dauda baya ɗaukan min waya. Kuma abun baƙin cikin nan ban fa yana shiga. Amma sai ya yanke.
To ala kika sani ko yana wani uzurin ne?
Lima, wani irin uzuri zaki ce mu ko yana da uzuri? In yana da uzuri sai ya ki ɗaukan wayana na tsawon ke kwana 5 fa yanzu ma ina kiran shi bai ɗauka ba.
To ai ga redon can ya shigo.
Ki Halima, Dauda yana garin nan dama?
Gashi can.
Har sun gama karatu ya dawo? Amma ya kamata ya kira ni aiko.
To amma dai gashi can ai.
A kai. Sai mutum yana tsaka da wani abu kawai ta kama kiran mutum. Wannan ni na rantse da Allah Jidda ta takura rayuwata kwata-kwata. Wallahi da za ta gane ni ma ni da ta bani na sakata na wala wallahi. Ha ba yarinya sai ka ce mayya wannan irin abu ne haka. Dan Allah gafara can bara a ɗauka. Hello Jidda.
Dauda, me yasa kake yi min haka? Me na maka a rayuwa?
Please kinga Jidda.
Da Allah dakata da Allah. Ni ban san wani laifi na maka kake azabtar da ni haka ba. Idan wani abu na maka ya kamata ka gaya min sai in baka haƙuri tunda ina son ka. Amma me yasa kake min haka dan Allah Dauda? Me na maka?
Jidda, dan Allah ki yi haƙuri. Ba za ki fahimci abin da nake irin halin da nake ciki ba ne. Amma a hankali za ki gane, dan Allah ki yi haƙuri. Kin san ba komai nake so in yi wanda zan ɓata miki rai ba. Please and please.
Hello? Shago, wai kana ina ne ka? Oki, to ka zauna ma kawai. Kai ka san amma sa'i ma ya so ya gane cewa ba a kashe yaron nan ba. Na gaya ma ba, amma ni baran bal ɗin nan ba dole kuɗin nan kawai sai na ci ta ne kawai. Ka zauna kawai ba damuwa. Oki, gashi ga ogan na zuwa, ka bari kashe wannan kira ka anjima kawai. Sai ma dole.
Jungu,
Sai ma.
ina suke?
Sai ma ba su iso ba, amma mun yi waya da su sun ce mun yanzu nan suna isowa. Sannan sun ƙara su.
Sa'ai ma. Sai ma oga. Guda, akwai wani yaro da ya shiga gonata, amma na sa an koya masa hankali da mutuwa, domin yanzu haka na sa an kashe shi. To amma abin da ya ɗaga min hankali shine a cikin wayarsa na ga hoton Jidda, bayan kuma na san Jidda ta daɗe da mutuwa. Tun da na ga hoton Jidda a wayarsa, na tabbata akwai wani alaka mai ƙarfi a tsakaninsu. Abin da lissafi na ta gaza kenan har yanzu nake tunanin shin me Menene tsakanin wannan yaron da Jidda har ya sa hotonsa a wayarta?
Sa'ai ma, hoton da ka gani sai dai ko tsohon hoto ne, amma a gabana na sa saho ya ɗauki hannunsa ya murɗa kanta.
Shakka babu oga, wannan hannun inda suna magana da su ita na kashe ta da hannuna.
Ok, shi kenan. Zan yi bincike. Idan har ya kasance Jidda tana raye, sauran hukuncin kuma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Baba Sadiq. Ina so na gabatar muku da ingantaccen wuri inda ake sayar da kayan kicin ga iyalai masu son aurar da 'ya'yansu da kuma masu son bukatan sayan kaya domin amfani a cikin gida. Ba ko ina ba ne illa AML Mahe Dubu and Sons, wanda ya tsaya tsayin daka domin kawo muku ingantattun kayayyaki wanda za ku ji daɗi ku more rayuwarku tare da su. Shago ne wanda babu abun da babu, dukkanin abubuwan da ya shafi kicin da kayan aiki na cikin gida akwai shi, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Gare ku 'yan mata da amare, ba nan ba ina iyaye masu haɗawa 'yar gata. 'Yar gata gashi nan, komai da komai abin da ake buƙata wanda za a yi wa 'yar gata to gare ku.
AML Mahe Dubu and Sons shine zaɓi na kuma shine sirrin murmushin amarya.
Gaskiya ne, AML Mahe Dubu and Sons shine zaɓin amaryata, don haka ni ma shine zaɓina.
Idan kuna buƙatar mu za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kai tsaye za ka same mu a Block 7 Shop Number 6 Bauchi Central Market domin samun kayayyaki kowanne iri na amfanin gida na yau da gobe.
Ka sani cewa duk duniya babu wanda ya san maganan nan daga ni sai kai sai Jidda. Kuma ka sani cewa ni da kai abu ɗaya ne. Sannan ka fi kowa sanin cewa sirri idan ya fi mutum ɗaya fita yake. Yanzu idan Jidda tana raye ya zama mun zama mu biyu kenan. Saboda haka sirrin nan fita zai yi. Ya za ka bar haka ta faru?
Na sani barista, idan har sirri aka ce ya wuce mutum ɗaya ya kai biyu, wannan ya zama ba sirri ba ne. Kuma kamar yadda ka yi magana da ni da kai abu guda ɗaya ne, ni na amince da haka. Kasancewar Jidda tana raye, to tabbas da ya zama mu uku kenan muka san wannan labarin, kuma komai zai iya faruwa.
Anyway, ba ma wannan ba, ya kake kula da lafiyan yaron nan? Ka sani yaron nan shine rayuwata, sannan shine rayuwarka.
Ka kwantar da hankalinka barista, maganar Sabdar baka da matsala, domin Sabdar yana nan cikin ƙoshin lafiya. Barista, in gajarce maka labari, ko tsuntsu ne ta gifta ta kan Sabdar, to fa sai dai wata, amma ba dai ita bare kan.
Make sure you make everything in accordance. Sannan ka je ka tabbatar idan Jidda tana raye yau zuwa gobe ya zama ba ta nan.
Shikenan barista, ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina don baza yara. Za a je a duba mun ita. Idan har Jidda tana raye, na maka alƙawari gobe iwar haka da ne kiranka da zan yi a waya, zan tabbatar maka da cewa na kashe Jidda da hannuna.
Good.
Dauda.
Ha ba kai kuwa. Irin wannan ai sai ka mun magana tun daga nesa kana shigowa, amma kawai ka zo ka ga yadda ka bani tsoro kuwa.
Haba Dauda, sai ka ce wani mara gaskiya?
To ai sani.
Wait, do not tell me you are leaving.
Of course I am leaving.
Dauda, bai kamata ka tafi ana ƙoƙarin fara exam ba. We are close to the exam fa.
Wanne exam kake magana ne?
Ana ƙoƙarin fara exam ko kuma ana ƙoƙarin sheƙe min rayuwata.
Haba Dauda.
Look Afzal, duk abin da kaga an same shi a rayuwar nan fa, to sai a raye ake yin sa. Don haka ba zai yiwu ina kallo rayuwata tana cikin kwale-kwale kuma in ci gaba da zama a nan ba. Kaga idan za ka taimake ni ka ɗaukar min jakan nan ka tashi mu tafi to.
Dauda, bai kamata ka bari banza mutanen nan su yi ƙoƙarin ɓata maka ranka ba.
Call it whatever you want. You are not in my shoe. That is why. Just let it be.
Amma dai gaskiya ni ban ji daɗin wannan tafiyan da za ka yi. Yanzu ga ciwo a jikinka. Ga ciwo. To yanzu in ka je gida kuma ya za a yi? Ba za su ji daɗi ka koma ba. In dai tunda da za a yi kaɗan yi karatun nan, ni da ka zauna ka ɗauka magana. Ka zauna ka yi karatun nan.
Karatu. Kai kana da matsala wallahi.
Haba.
Kin ce tashan mota, tashan wani gari ne?
Yawwa, tashan Jos za ka kai ni, dan Jos zan je. Amma kafin nan manaja, ko ka san da ake ɗan sai da abinci haka mai daɗi, dan yunwa nake ji, ina ɗan son ci abinci kafin.
Jima.
Ka zo mu tafi mana kai kuwa.
Yi haƙuri ka saurare ni Dauda. Dan Allah, ni abin da nake so da kai, ka yi haƙuri a yi exam ɗin nan kafin sai ka tafi.
To. Oh my God. Ka dame ni, ka dame ni da magana exam ɗin nan dan Allah. Kai Afzal, ni makarantar ma ta ci ƙaniyanta. Haba.
Allah ya baka haƙuri. Mu je raka ka kawo keke ka tafi. Sannu ka
Wallahi duk kana so ka ɓata min rai wallahi.
Ka yi haƙuri, Allah ya ƙara.
Wajen nan ka ce ana sai da abinci komai da komai.
Hajiya, Hajiya, nan kun babu kalar abincin da ba za ki samu ba. Insha Allah.
To mu je tare sai mu ci abinci.
Taimaki Hajiya. Hajiya, ni a ƙoshe nake ba. Kawai ki je.
Me yasa ba za ka ci abinci ba?
Wallahi a ƙoshe nake, Hajiya. Kawai dan je in ga wani mai gidana. Kafin ki gama dan je in dawo.
Ni da ban san wajen ba, ina ni ina wani.
Ki yi haƙuri, just 2 minutes. Na dawo insha Allah. Yawo, sai na jiyo.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, wai wannan ɗan gidan wane ne ne?
Mami, ni ban san shi ba, kashe ni da su.
Kashewa? Ilaha illallah Muhammadu. To.
Umma, su ne. Su.
Ka manta da maganar ɗinkin kan nan, ni ma na fita sabgar ɗinkin nan. Yanzu hakan nan na samo mana solution ne, ina kake? Kar ka damu, za a ɗaura aurenka da kai insha Allahu. To bari in zo in same ka.
Ga ango yana farin ciki shi ma, abokai ku zo ku bani tabarma, ya zauna in masa baituka shi ma.
Gaskiya ina cikin farin ciki da annashuwa.
Ai ni na gaya maka ai.
Abokina, gaskiya ka taimake ni. YBZ Fashion su ne zaɓina kuma su ne gaskiya.
Namba ɗaya.
Kai Allah, da tuni yau na rasa ɗaurin aure na.
Ai tunda akwai YBZ Fashion, aurenka yau da kai za a ɗaura wannan.
Kana ji? Mu je kar ai babu ne. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Baba Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Yau na ƙara zamowa cikakken ɗan gwamna na. Ina so in gabatar muku da shagonmu YBZ Fashion da yake cikin garin Bauchi. Muna da takalma wanda ake odansu daga ƙasashen waje masu inganci, masu quality. A YBZ Fashion akwai LV Original, akwai Gucci, akwai Armani, Italian Batozi da dai manya-manyan kamfanonuka wanda suke buga muku takalma masu inganci.
Sannan a ɓangaren kayayyaki na alfarma mun tanadar muku manyan riguna irin su babban riga na Gezina, babban riga President Beer, babban riga Ultimate Plus, babban riga Keep Cool da kuma Bazoum, kai har da babban riga irin na masarauta. A ɓangaren huluna, YBZ Fashion ba a bar mu a baya ba, domin kuwa muna da huluna na kecere ne, Mairam, Kande, Mangwal, Sakashin da dai sauran manya-manyan huluna na alfarma.
Idan kana so ka burge abokinka, idan kana so ka burge babanka, ka yi masa kyauta ya ji daɗi.
Tabbas mun tanada muku abubuwa na alfarma wanda zai ƙayatar da ku musamman idan ka fito a mai son ado, irin su agoguna da sauran kayayyaki.
A YBZ Fashion a ɓangaren shaddodi manya-manya ba a bar mu a baya ba. Muna da Presidential Beer, Ultimate Plus, Bazoum, Gezina, Keep Cool da dai sauransu.
YBZ Fashion
YBZ Fashion
Ba a bar mu a baya ba.
shine lamba ɗaya wajen fitar da kaya masu kyau.
Domin biyan bukatan ku da jin daɗin ku, sannan ku shiga mutane cikin nishaɗi da manya-manyan kaya a jikinku.
Daga nan kuma ana iya tura muku kaya har zuwa inda kuke a faɗin Najeriya.
Ɗan gwamna ina cikin nishaɗi a YBZ Fashion.
Ga ango yana farin ciki shi ma, abokai ku zo ku bani tabarma.
Dauda,